Lafuzzan Alqur'ani ba a iya canza su, ma'anonin Alqur'ani na gaskiya ba a iya canza su, sai dai ka yi tawili, ka yi ƙaryarka, kuma Allah ka malamai na gaskiya su fassara, su faɗi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Yau kuɗin kayan miya bala'i na, shi yake sa da yawa daga cikin malamai su
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Uwa, yau muna 12 ne ko? 12 ga watan Ramadan, hijira ta manzon tsira, manzon rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1446, wanda ya daidai da 12 ga watan uku miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, shekara ta 2025. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin suratu wato Yunus. A jiya mun tsaya daga aya ta 12, 13 zuwa aya ta 14 a ƙarshen shafi na 209. A yau da yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi wato akan wannan ayar. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah kuma ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukanmu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. Mala Allah ce, thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون.
Na'am, jiya idan ba mu manta ba mun fara bayani kan a cikin mas'alolin zakka, mun kawo daidai inda za a tashi akan miqdaru ma yu'tahu al-faqir wal miskin, abin da ake ba, tunda an ce zakka za a ba miskini da talaka, fakiri da talaka, to nawa ne za a ba su, gwargwadon nawa ne, tunda an ce a bayar? Sai suka yi cewa malamai suka yi saɓani akan magana guda uku, ma'ana abin da ya kamata a ba talaka da shi miskini, ko mu ce fakiri da miskini. Magana ta farko sun ka ce i'ta'ul faqiri wal miskini min az-zakati aqallu min an-nisabi, abin da bai kai nisabi ba, mi'atai dirhamin, kamar dirhami 200. Fa in utiya wato qadrahu aw akthara, amma in an bashi gwargwadon nisabi ko abin da ya fi nisabi, ma'al karaha, suka ce amma an karhanta. Kina akwai magana daga cikin maganganun malamai suna ganin abin da ake yadda ce a ba wato abin nan fakiri ko miskini, abin da bai kai nisabi ba. An gane ko? Kada ya kai nisabi, amma in ya kai nisabi ko ya wuce, suka ce yayi, amma dai tare da cewa makruhi ne. Magana ta biyu daga cikin maganganun malamai suka ce i'ta'ul faqiri wal miskini min az-zakati ma yakfihima, za a ba su abin da yake isa su rayuwa, wa yakfi man ya'uluna, kuma yake isar wanda suke ɗaukan nauyin shi, ya'uluna daga iyali ne, an gane ko? Sanatan kamila, shekara ɗaya. Kenan za a auna a ga mi zai yi mishi shekara ɗaya, shikenan sai a bashi abincin shekara ɗaya idan akwai hali. Wa wannan ana magana in dukiya tana da yawa fa, muna ganewa. Tawo Magana ta uku sun kace i'ta'ul faqiri wal miskini min az-zakati ma tahsulu bihi al-kifayati ala ad-dawami. Za a ba miskini da kuma talaka, ko mu ce fakiri, abin da zai riƙe rayuwarsa iya tsawon rayuwarsa. To kaga wannan in ba dukiya mai yawa ba, ai babu zancen wannan. Menene hujjar kowanne daga cikin malamai? Suke cewa waɗanda sun ce ana bashi abin da bai kai nisabi ba, sun ce anna i'ta al-faqiri, an gane ko, i'ta al-faqiri nisaban aw akthara yusayyiruhu ghaniyan. Sun ce an ka bashi nisabi ya koma mawadaci, kenan babu zancen kuma bashi zakka. Ina fata ana fahimta ta. To ai wannan babu matsala cikin shi, don mu ba son da muka mutane su zan talakawa ba. An gane ko? Su ko waɗanda suka ce za a bashi wato nisabi, abin da zai kai shi shekara ɗaya, suka ce anna wujubar zakati ya takarraru kulla haulin. Zakka tana wajaba ne duk shekara, ko in shekara ta kewayo za ka fitar in kana da abin fitarwa. Fayanbaghi an ya'khudha ma yakfihi ila mithlihi, sai a bashi abin da sai shekara ta kewayo, kenan an wadatar da shi. In ma wasu harkoki zai je yayi, ya je ya koyi wani aiki ko wani abu yayi ƙoƙari dai, yanzu an bashi abincin shekara ɗaya kafin wata shekara ta dawo a gani ya shiga cikin mawadata ko bai shiga ba. In ya shiga cikin mawadata ba za a bashi ba, in kuma bai shiga ba kuma a samu mai wani abincin na shekara ɗaya. Muna ganewa? Waɗanda sun ka faɗi magana ta uku suka ce ana bashi abin da zai iya biyan buƙatar shi, sun kafa hujja da hadithi wanda mun taɓa karanta shi, hadithi na Qabisa bin al-Mukhariq, sahabin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An gane ko? Wanda cikin hadisin yake cewa sai ya samu wa rajulun asabathu ja'iha, da mutumin da musiba ta same shi, yana da ishtahat malahu, ta halaka dukiyarsa, fa halat lahu al-mas'ala, to ya halatta ya nemi taimako hatta yusiba qiwaman min aishin ko sidadan min aishin, sai ya samu daidaituwar rayuwa, abin da zai riƙe shi ya ci gaba da rayuwar shi. Suka ce to do wannan ya kamata a ce ana iya samun maka abin da zaka iya gudanar da rayuwarka da shi. Ba sani ko mun fahimta ba, tunda ainan yana cewa bai dace gare shi ya roƙo ba, to kenan in ya samu abin da zai wadatar da shi kaga ba zai yi roƙo ba. To kowane malami dai akwai abin da ya hankalta ma, ina fata ana fahimta ta. To amma idan muka duba a ƙarshen dirasa kin suke cewa alladhi yatarajjahu annahu la hadda muqaddaran shar'an lil kifayati allati yastahiquha al faqir min az-zaka. Shari'a bata ce ba ga daidai iya gurgudun abin da za a ba wani ko za a ba wani ko za a ba wani, tunda matsalar ta danganta daga shi mutumin kuma ta danganta daga shi mai bayarwar. Tunda wani sai ka iske zakar shi ta miliyon 1 ce misali, wani ta miliyon 100, wani ta miliyon 50, wani ta biliyan 1. To kenan kaga ashe zakka ta danganta daga mi? Daga mai fitarwa. Suka ce walidhalika fa inna kulla mawdi'in bihasbihi, ko wani wuri ya danganta daga irin yadda halin yake. Fa min al-fuqara'i man yastahiqu tahqiq al-ghina bil amali wal iktisab. Daga cikin talakawa akwai wanda yake iya samun wadatuwa ya je yayi aiki sannan kuma ya samu al'amal wal iktisab, ya samu dukiya. Akwai wanda zaka iske da aikin shi ne na hannu har yayi jari, da aikin sani na hannu har yayi sana'a ya samu kuɗi, har ya zama mai kuɗi, har yana ba da zakka. Ko ba haka nan ba ne? Walakin tanqusuhu adawatul amali wa alatuhu. Sai dai zaka iske akwai talakan da ya iya aiki amma bai da kayan aiki. Su ne adatul amal ko adawatul amali wa alatuhu. To idan mutum ya iya aiki ba kuɗi za a bashi ba. Idan an kaga in aka yanzu misali za ku iske wani ya iya aikin tela amma bai da kuɗin da zai yi, wato zai sai kaya. To sai an akwai kuɗin zakka ana iya aje a dubi kayan da za su sai mishi, an gane ko? In ma ana iya sayan shagon da zai iya zama ba sai ya yi haya ba, sai a sai mai shago, a sai mai teloli waɗanda zai yi aiki da su, a kawo mishi yara sai ya ci gaba da aiki tare da su. Kun san dalili? Saboda in ya samu sana'a zai iya koya ma waɗansu aiki kuma ya riƙe kanshi kuma ya taimaka ma waɗansu. Ba sani ko mun fahimta ba. Fa yumkinu an yushtara lahu dhalika min az-zaka walau kanat qimatuha akthar min kifayati sana. Suka ce irin wannan wanda dama ya iya aiki kuma na iya taimaka ma waɗansu ma, ana iya koda kuɗin da za a kashe sun fi na shekara ɗaya na abincin shi, ana iya a saka su a nan. Wa min al-fuqara man huwa muktasibun, akwai wanda yana iya neman kuɗi cikin talakawa, lakin la yafi iktisabuhu bi hajatihi, sai dai shi wannan sana'a shi ba ta iya riƙe shi. Yana da mata uku, yana da 'ya'ya 10, amma abin da aka samu kuma na sana'a, yana da sana'ar da yake yi, sai dai ba ta iya ɗaukar nauyin iyalansa. Fa yushra'u lahu al-akhdhu min az-zaka, an ka ce to ya kamata shi wannan shi ma ya halatta ya karɓa daga cikin zakka, ko ba haka nan ba ne?
Wa minhum, kaga irin wannan ma galibi sai musu abinci ka bayar wanda za su jimawa suna ci, yana da kyau. Wa minhum da'ifun la yumkinuhu al-iktisab. To zaka iska kuma daga cikin talakawa akwai wanda ko aikin bai iya wani aiki ba, kuma gashi tana yawa ko lafiya babu, mara lafiya ne. Fa in kana yaghlubu ala dhanni tahsiluhu liz-zakati kull al-hawli fa inna al-awla an yu'ta kifayat as-sana. Irin talakan da bai iya wani aiki ba kuma bai da lafiya, to abin da yafi a bashi abincin shekara ɗaya a ajiye shi, shikenan, tunda bai iya fita. Litamakkunil fuqara'i, an gane ko, litamkinil fuqara'i ghairihi min al-ifadati min az-zakati. Amma in ghuliba ala dhanni adamu tahsilihi kifayat as-sana kull al-hawli min az-zaka fa inna al-muzakki yatahu kifayat al-umri. Idan ma aka fahimci mutum yana da talauci, sannan kuma galibi bai iya neman wani ai, bai da lafiyar da zai yi wani aiki, to ya akwai yadda za a yi a saman mishi abin da zai riƙe shi iya tsawon rayuwa, to ana iya masa haka sai a huta. Muna ganewa? Wanda zai iya cewa to ya za a yi hakan ga, ko ba haka nan ba ne? Sai a samu gida sai a saya gidan nan, sai a yi shaguna. In aka yi shaguna sai a sa ce to da wannan gidan yana matsayin naka, kuɗin da za a karɓo na haya na shaguna da kuɗin da ke na haya na cikin gida ka karɓa kawai. Ba su ishe shi rayuwa ba, sun yi sai rayuwa. Kaga shi yanzu an ƙare da tashi matsala, sai a nemi wani shi ma a yi mishi haka. Muna ganewa? To don haka dai da waɗanda sun ce shekara abin da bai kai nisabi ba, da waɗanda suka ce abincin shekara ɗaya ko abin da zai riƙe shi na shekara ɗaya, da wanda suka ce a abin da zai riƙe shi iya tsawon rayuwa, wannan duka ijtihadat ne na malamai, kuma kowa ya kawo dalilin shi. Amma ya danganta daga talakan, ya danganta daga kuma abin da shi mai fitarwan. Don wani zaka iske zakashi tana da yawan da zai iya yi ma mutum 10, 20, 30 ya ba su jari, ko ba haka nan ba ne? Wani kuma sai dai mutum ɗaya. To ba a ɗauka a ba mutum ɗaya shi kaɗai. A akwai waɗanda suna da buƙatar abinci, to sai a ɗan ɗiɗɗiba a ɗan ciccira ma kowa. Wanda an kasan kuma tana yiwa in an bashi zai iya zama wani abu, ma'ana ya yi aiki ya zan ya taimaka ma waɗansu, ko kuma tana yiwa daga nan shi ma ɗan kasuwa na ya kare yana iya miƙewa, kuma wannan la ba'asa, sai a dibi wani abu a bashi wanda zai rinka jujjuyawa da shi. Mun gane wannan da kyau? Wallahu ta'ala a'lam. Malam Musa ke maimaita aya.
ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون.
Wannan aya jiya muna bayani tana da alaƙa da ayar da ta gabata, walaqad ahlakna alquruna min qablikum. Haka ne ko? Bayan Allah ya ce tabbas mun halakar da mutane gabaninku ya ku Qurayshawa ko mutanen Makka, lamma zalamu, lokacin da suka yi zalunci. Wannan lamma zalamu yana nuna maka kamar matsayin jumla ce ta'liliya da take nuna maka cewa da an ka halakar da su ba wai kawai haka ba ne don Allah yana son ya halakar da su. Lamma zalamu, lokacin da sun kai zalunci, ai li ajli zulmihim, dan saboda zaluncin su Allah subhanahu wa ta'ala ya halakar da su. An gane ko? Waja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, manzannin su sun zo musu da hujjoji bayyanannu. An gane ko? Ba haka ne kawai Allah ke turo annabawa ba, a ana turo su da hujjoji da dalilai. Sai Allah ce wa ma kanu li yu'minu, ba su kasance suna yin imani ba. Wannan jumla wa ma kanu li yu'minu sun kace atafina akan zalamu, sun yi zalunci kuma ba su kasance ba masu yin imani. Ma'ana mutane ne waɗanda sun cije, sun tsaya akan ɗabi'a guda, suna ganin su ba za su tashi akan abin da wato suke akan shi ba. Ina fata ana fahimta ta. Shine wa ma kanu li yu'minu. Ba ko waɗansu malamai suna fassara shi da wa ma kanu li yu'minu, ma'ana ba su kasance masu yin imani ba, don Allah ya san mutane na waɗanda ba za su yi imani ba. Shikenan magana ta riga ta ƙare. An gane ko? To sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kadhalika najzil qaumal mujrimin, kamar haka ne muke sakan kama mujrimai duk inda suke. Thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi, sai Allah ce mun ka sanya ku kun ka zamanto khalifa a bayan ƙasa. Khala'ifa fa'il jam'i ne na fa'il, wani lokaci fa'ilun jam'i shi kuwa akan fa'il, ko ba ka nan ba ne? Khala'if jam'i ne na khalifa, khalifa kuma fa'ilun ne. Shin fa'ilun ne bi ma'anar fa'il ko fa'ilun ne bi ma'anar maf'ul? Nan fa'ilun ne bi ma'anar maf'ul. Khala'ifa muka sanya ku masu maiwa, domin asalin halittar ɗan adam wa huwa alladhi ja'alakum khala'ifal ard, haka ne Allah yi ku, ai wa huwa alladhi ja'alakum khala'ifal ard yakhlufu ba'dukum ba'da, sashen ku yana mai masashi. Kun ganin shekara 300 400 da sun kauce, waɗansu ne suka rayuwa bisa doron ƙasa, ba mu ba ne. Yanzu kuma ga mu nan muna rayuwa, nan da 'yan shekaru kaɗan wasu ne za su rayu a bayan ƙasa, ba mu ba.
Khala'ifa fil ardi, sai mun ka sanya ku kun ka zamanto khalifa a bayan ƙasa, ba'dahum, bayan su, su shuɗe wasu, su waɗancan al'ummomin da sun ka gabata. Nan intabe kai mai koyon larabci, kuma intabe kai mai koyon usulul fiqhi. Thumma ja'alnakum khala'ifa, damiri na ja'alnakum ya shafi maza, ya shafi mata, don ba mata ba maza ɗaya ga mutuwa ba, mata suna tafi, suna nan zaune a duniya. Mun gane wannan. Khala'ifa fil ard min ba'dihim. Sannan kuma kalima ta ja'alnakum, damirin yana koma zuwa gami walaqad ahlaknal quruna min qablikum lamma zalamu wa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati wa ma kanu liyu'minu. Kaga sai an ka ce min qablikum lamma zalamu, wawukin nan tarji'u ila ad-damir. Al-qurunu jam'i ne na al-qarn, an gane ko? To sai an ka ce lamma zalamu, sai damiri ya koma zuwa ga alqarn bi itibari ma'anahu. Ina fata ana fahimta ta. Ba a ce lamma zalamat ba, domin alqarnu jam'i ne na ghairu aqil. Ya kamata a ce wa laqad ahlakna alquruna min qablikum lamma zalamat, sai an ka ce lamma zalamu bi itibari ma'anaha, wa ghulliba janibi dhukuri ala janibi al-inath. Thumma ja'alnakum khala'ifa shimalan litaghlibi janibi dhukuri ala janibi al-inath. Khala'ifa fil ardi, a ci bisa doron ƙasa. Kaga da in ka ce fil ardi, a can cikin ƙasa, ko ba ka dan ba ne? To amma ba cikin ramu muke ba. Kana iya ɗaukan nan fi bi ma'ana ala, domin fi tana da ma'anoni daban-daban. Ka koma cikin Mughnil Labib an Kutubil A'arib libn Hisham al-Ansari, kaga koma ana nawa take ɗauka. An gane ko? Min ba'dihim, bayan su, sai Allah ce linanzura kaifa ta'malun. Wannan shi ma ta'lili ne, an gane ko? Linanzura, don mu gani, kaifa ta'maluna, mi za ku aikata. In tabe, an gane ko? In tabe, mi yasa Allah ya sanya ku a bayan ƙasa, ya sanya ku khalifa a bayan ƙasa? Linanzura kaifa ta'malun. Kenan ja'alnakum linanzura, wannan ta'lili ne, jumla ce matsayin ta'liliya. Linanzura kaifa ta'malun, za mu ga abin da za ku aikatawa. Kenan wanga yana tabbatar da khilafa, kuma yana tabbatar da wannan al-mabda al-asasi lil khalq wa huwa al-ibtila. Jaraba mu ne Allah zai yi, ko ba kadan ba ne? To sannan kuma a nan sai kayi hattara. Shi yasa waɗansu sai ku iske kamar irin wasu Mu'tazila da irin su, za ku ga kamar wasu Zahiriya wani lokaci da ba su yarda da ta'lili ba, sai suna cewa ayyukan Allah ai ba su da ta'lili, ma'ana ba su da illa. Saboda in an ka ce kamar Allah yayi abu kaza don kaza, kamar Allah yana da buƙatuwa. A'a, ba haka nan ba ne. Ai ba a siffanta Allah da bayi. Dan haka da an ka ce linanzura kaifa ta'malun, ta'lili na Allah ne da kanshi ya faɗi me yasa ya sanya khalifa a bayan ƙasa. Kuma Alqur'ani yana faɗa, alhamdulillah kathira, so da dama Allah yana faɗin me yasa yayi kaza. Kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nuri bi idhni rabbihim ila siratil azizil hamid. Ko ba haka nan ba ne? Inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah. Kaga Allah ne faɗi dalilin da yasa yayi wani abu. Don haka kace Allah yana yin abu ba tare da dalili ba, kenan kamar Allah ma kenan in zai yi abu babu wata hikima, babu wata irada. Kaga wannan kuskure ne. Muna gane wannan. Shi yasa irin waɗannan banganu za ku yi ta iske so lokaci cikin littattafai na usulul fiqh, musamman waɗanda an ka haɗa su da magana. Wannan na farko kenan. Abu na biyu da Allah ce linanzura kaifa ta'malun, dan mu ga abin da za ku aikata, ba wai don Allah ya jahilci mi zai faru ba. Na ilma wato annazur na annazur zuhuri ne, abin da zai bayyana, amma Allah ya san kowa, ya san abin da kowa zai aikata, ya san makoma kowa. Da haka in ka ji irin waɗanga ayoyin sun zo cikin Ƙur'ani, ba dan Allah zai ƙara wani ilimi ba ne. Inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin, ba dan Allah bai san su ba, Allah ya san su, amma za a bayyana su a gansu. Ina fata ana fahimta ta. Wani lokacin kaji Allah ya ce thumma ba'athnahum lina'lama ayyul hizbaini ahsa lima labithu amada, lina'lama dan musani na ilmu dhuhur na dan Allah ya bayyana. Wa ma ja'alna alqiblata allati kunta alaiha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu ala aqibaihi. Ba dan Allah zai ƙara sani ba ne, a'a, dan saboda a bayyana a gani. Ilman yatarattabu alaihi aljaza'u was-thawab, al-iqab was-thawab. Ina fata ana fahimta ta. Shi yasa ma Allah ya ce wal yabtali Allahu ma fi sudurikum wali yumahhisa ma fi qulubikum wallahu alimun bi dhati sudur. Alimun ne, ya san abin da yake faruwa. Shi yasa ƴan falsafa da suke cewa Allah ya san abubuwa a jumlace, An gane ko? Amma bai san abubuwa ba a fayyace, ko alimun bil kulliyat wala ya'rifu al juz'iyat, ko ya'rifu al ashiya'a jumlatan wala ya'rifuha tafsilan, wannan kafirci ne. Babu abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya jahilta. An gane ko? To wannan shi dai ne jarrabawa. Allah zai jarraba mu ya gani menene za a aikata. In an baka kuɗi, jarraba ka za a yi. In an baka mulki, jarraba ka za a yi. In an baka ilimi na kere-kere na duniya, jarraba ka za a yi. In an baka ilimin addini, jarraba ka aka yi. Rayuwarka gaba ɗaya jarrabawa ce. Amma mu sai in mutu ya rasa kuɗi ake cewa ne na cikin jarrabawa. Na fata ana fahimta ta. Amma sai Allah ce fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Kaje ce mabtalahu, ashe ni'imar ma an baka jarraba ka za a yi. Shi yasa kuma me yasa Allah yake yin wannan? Dan saboda a cika Allah da surutu. Kun sa akwai mutanen da suke da ƙarya, sai su yi ma mutane ƙarya amma ba sa son halin su ya bayyana. To shi Allah subhanahu wataala babu inda yake boyuwa gare shi. Muna ganewa lokacin da wato daga cikin al'ummomin da an ka azabtar a duniya babu irin abin nan bani Isra'ila, irin azabar da Fir'auna ma bani Isra'ila, ko ba haka nan ba ne? Kaga bani Isra'ila lokacin da suke kafin zuwan Annabi Musa an yi kisan su, kafin a haife shi, aka haife shi aka yi kisan su, an gane ko? Su aka turo shi annabin Allah aka yi kisan su, aka yi gwagwarmaya, aka ci gaba da azabtar da su bi alwanin bi shatta alwanil azab Fir'auna ya yi musu, ko ba haka nan ba ne? Amma a wannan lokaci idan dan adam ya ga bani Isra'ila me yake tunani? Sai ce a tausaya musu, ko ba haka nan ba ne? Haka sun ka faɗa, uzina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana, qala asa rabbukum an yuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kayfa ta'malun. To yanzu sai ba tana yiwa Allah ya halakar da Fir'auna ba, to Allah sai halakar da Fir'aunan, shikenan. Wa dammarna ma kana yasna'u fir'aunu wa qaumuhu wa ma kanu ya'rishun. Haka ne ko ba haka ba? To ana karewa, wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa ataw ala qaumin ya'kufuna ko ya'kifuna aw qira'a aw qira'a ala asnamin lahum qalu ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha. Ba a ji ba da kare da halaka Fir'auna ba. Wai waɗanda da sun ka sha wannan azaba, shi yasa duk hali idan ka ga mutum cikin wani hali kana subhanallah subhanallah, kai ka yi Allah sani shi, kai ka halice shi, kai dai ka taimaka ma mutum don Allah. Amma waɗansu mutane da kaga Allah ya sa su cikin wani halin, shi da ya halicce su dama shi ya fi ka sanin mi annan, in ma sun cancanta da halin ko ba su cancanta da shi ba. Allah ya kyauta. Ka gani ana fitar da su daga bala'in Fir'auna, kaga shirka sun ka koma suna yi ma Allah. Ij'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhalun inna ha'ula'i mutabbarun ma hum fihi wa batilun ma kanu ya'malun qala aghayra Allahi abghikum ilahan wa huwa faddalakum ala alalamin wa idh anjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adab. Har sun manta. To dan haka shi yasa kaji na an kace thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim linanzura kayfa ta'malun. Domin Allah zai kawo ku khalifofi a bayan ƙasa. Mutane suna da ƙarya su yi inda kaza ya faru da kaza zai faru. Qurayshawa sun yi alƙawari sun ce in an ka turo musu annabi za su bi annabin Allah. Wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in ja'ahum nadhirun la yakununna ahda min ihda al-umam falamma ja'ahum nadhirun ma zadahum illa nufura istikbaran fil ardi wa makra sayyi thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim linanzura kayfa ta'malun. Malam muje aya ta gaba. Wa idza tutla alaihim. Amin.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاء نأت بقرآن غير هذا أو بدله قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Na'am. Imam Ibn Ashur a cikin At-Tahrir wa Tanwir ya ce wagga aya wa idza tutla alaihim atfun ala jumlati walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum. Yace wannan atafina akan wannan li'anna dhalika nashi'un an qawlihim Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama' aw i'tina bi'adhabin alim kama taqaddama. Yace to fa dhalika uslubun min asalib at-takdhibi.
Wato wasu hanyoyi ne da kafirai suke bi na ƙaryatar da Alqur'ani. Thumma haka fi hadhihi al-aya uslubun akhar min asalibi takdhib bihim an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam an yakuna al-Qur'anu muha ilayhi min Allah. Kinan suna wato misali inkarin, suna ƙaryatar da cewa wannan Alqur'ani daga wajen Allah subhanahu wata'ala yake. Fahum yatawahhamuna anna al-Qur'ana wada'ahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam min tilqa'i nafsihi. Kina suna cewa shi manza Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ya kirkira wannan Alqur'ani, ai shi ya zo da shi, ko ba haka nan ba ne? Bal qalu adghafu ahlamin bal iftarahu bal huwa sha'ir falyatina bi ayatin kama ursila al-awwalun. Ko ba haka suke cewa ba? Da sauran irin soki burutsu. Dama dan adam idan bai son bin gaskiya sai ya kirkiro duk abin da zai bi. Shi yasa kada ka yadda ka bata ma kanka lokaci game da mutumin da ka gane bai son ya bi gaskiya. Eh, kakka yadda. Wanda bai gane gaskiya ba shi ake ma bayani. Idan mutum ya gane gaskiya ya ce baya binta, to in ka bi shi zaka bata lokaci ne kawai. Shi yasa kaji Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Sannan kuma Allah ce innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Wadda kathirun min ahli al-kitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Ba wai wai su bi ka ba, in kai son ma su kai ka ajiye ka dawo daidai tare da su, sun gane gaskiya. Hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Allah kai mu tsari. Sai Allah ce to wa idza tutla alaihim ayatuna, an gane ko, idan aka karanta musu ayoyinmu, mai Jalali ne ce alquran shine alqur'ani ake nufi da ayatuna, tutla aka karanta musu, asalin tutla wa idza tutlaw, domin attilawatuna tala yatlu. To ko a ce wa idza tutlaw, sai an ka ce wa idza tutla, domin wato damma ta yi nauyi akan wawun, sai aka cire ta, da aka ɗauke damma ɗin sai aka kawo ta akan mi, da aka cire mata damma aka sa mata sukuni. To da aka sa mata sukunin ne kuma sai aka yi kalbukinta sai ta koma alif mai kamar ya'un, wa idza tutla, asalin shi wa idza tutlaw, domin daga attilawa ne, ko ba haka nan ba ne? Idan aka karanta musu ayatuna ayoyinmu bayyinatin, mai Jalali gashi ne ya kawo zahiratin, ma'ana a zahiri suke ƙarara, ya ce halun kidan matsayin hali suke na al'ayat, halu kauniha bayyinatin kenan in zaka kaddara shi da nahau, ma'ana ayoyin waɗanda suke bayyanannu. Masu har da alqur'ani suke cewa duk cikin alqur'ani in ka ji wa idza tutla alaihim ayatuna, to ka ƙara bayyanatin alaran ba. Kullun in ka ji wa idza tutla alaihim ayatuna ka ƙara bayyanatin, amma suka ce banda wuri guda tal, shi kaɗai ne abba a sa bayyanatin ba, cikin suratu Al-Anfal, wa idza tutla alaihim ayatuna qalu qad sami'na law nasha'u laqulna mithla hadha. Nan babu bayyanatin an ramma, kakka suke ka ƙara. Eh, yan ana qiyamul layli da kasa bayyanatin wannan waɗanda aka da Qur'ani na ce eh babu bayyanatin, wa idza tutla alaihim ayatuna qalu qalu.
Ne asalin shi akan yadda za a siyasar tafiyar da mutane, ga yadda mutane yake, ga yadda halin mutane yake, ga yadda za ka gane su, ga yadda za ka bincike su, ga yadda za ka kama musu policy ɗin.
Wani kasan shi in yana dubi jiran ɗaya kai ayi kuskure. Eh, wani lokacin ma shi ne bai gane ba da kyau sai ya ce an yi kuskure. To Allah ya ce idan aka karanta musu ayoyinmu, qala alladhina la yarjuna liqa'ana, waɗanda ba sa sa tsammanin haɗuwa da mu, an gane ko, ya ce la yakhafuna alba'ath, kaga shi nan ya kawo ba sa jin tsoron za a tayar da su gaban Allah, don ba su yi imanin ba.
Ita ko in muka ɗauki kalima ta garde, ta samo asali daga verbe garder, shine tsare abu, garde nationale da English, ba sa amfani da national cikin Republican Guard.
Ina fata ana fahimta ta, ba su yadda da ana tashin ba, shi yasa ba sa tunanin ma za su haɗu da Allah subhanahu wataala, an gane ko, sai su ce iti bi qur'anin ghairi hadha, an gane ko, dukkan qurra'ul ashra idan za su tashi akan kalima ta iti cikin Qur'ani ba a cewa iti, dan ka san akwai masu irin wannan, an gane ko, duk inda ta zo in za a tashi kanta wannan alhamza ya'un ake maida shi, ituni bi kitabin min qabli hadha aw atharatin min ilmi in kuntum sadiqin.
Kalima ta republic kalima ce wadda haɗuwar da an kai asali ba kalima guda bace. Kalima ta public Faransa Fulani, in aka ce tous public na kowa da kowa, ba haka ba? To Turawan Faransa sun sha azaba ƙarƙashin masu mulkin su na Turawa.
Amma in zaka hade to ita alhamza kana iya tada ta.
Monarchy sai ake amfani da ita, sarki ne aka zo aka ga zaluncin su yayi yawa, da sarakai da masu kuɗi da malaman coci, tunda su ne malaman su kuma malamai sun tsace arzikin ƙasar, sun bautar da mutane.
Wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qala alladhina la yarjuna liqa'a na'ti bi qur'anin. Amma in ka ce qala alladhina la yarjuna liqa'ana, sai ka ce iti bi qur'anin ghairi hadha. Ba wata qira'a da tace ka ce iti bi qur'anin ghairi hadha.
Aka zo aka ga zalunci ya yawa, sai an kai Revolution Française.
Dan akwai wani da an kama shi sai ka ce a ai ni ba da qira'a da ka karanta ce nake karanta ba.
Da aka yi Revolution Française, wadda ta ɓarke 1889, ƙare 1899, an ka kashe sarki, an ka fille kansa, sai an kai Republic.
To ba wata qira'a da tace ana karanta iti. Muna ganewa ko? Iti bi qur'anin ghairi hadha, sai su ce ka zo da wani alqur'ani wanda ba wannan ba, laysa fihi ay ko aibu alihatina ko Shine babu abin nan, babu aibanta allolinsu.
Republic mulki na jama'a ne. To yanzu sarki da malamin coci da masu kuɗi sun kwashi, To yanzu kuma sai aka yi fito na fito da su har aka kama sarki aka fille kansa, sai aka yi republic, sake dawo da mulki ga hannun jama'a.
Kun ji abin da ya dame su, babu aibanta allolinsu. Aw baddilhu, ko ka musanya wannan alqur'ani, an gane ko, min tilqa'i nafsika, ka mu juya shi ka kawo wani qur'ani na daban.
Commencer
Na fata ana fahimta ta.
Recommencer, sake budewa.
Kalima ta baddala, kadiba cikin ad-durrul masun fi ulumil kitabil maknun, a can cikin suratul baqara wajen fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum, zaka ga bayanai da dama da ya kawo, ba za mu iya kawo maka su a nan ba, amma tana da bayani na lugha ƙwarai da gaske.
Muna ganewa ko? To, idan muka ɗauki kalima ta gendarma, kafin a tarihi in ka ɗauki akwai masu bincike kan asalin sunan
Sai Allah ce qul lahum, ka ce da su, gashi ran kadiba cikin Jalalaini, ma yakunu, bai kasance ba, yan baghi, bai dace bali gare ni, an ubaddilahu min tilqa'i, wato in musanya alqur'anin nan, min qibali kenan, nafsi, ta daga wajen kaina, bai dace gare ni ba, ko ba zai ma yiwa gare ni ba. In ai ma, wagga in bi ma'ana ma, domin illa za ta zo bayanta, an gane ko? In ai ma, ni ba komi ba ne, attabi'u nike bi, illa ma yuha ilayya, sai abin da aka yi mini wahayi. Kaga nan wagga ma mausuli, mai ce in attabi'u illa alqur'ani ba, mai do hankalinka nan, al'udulul qur'ani. Me yasa bai ce in attabi'u illa alqur'ani ba? Me yasa bai ce in attabi'u illa alkitab ba? Me yasa bai ce in attabi'u ba illa مثلا التنزيل أو الذكر؟ Sai ce illa ma yuha ilayya, sai abin da ake mini wahayi. Al'udulul qur'ani, domin ya nuna musu wannan qur'anin ba magana shi bace, wahayi na aka yi masa. Domin ya ce in attabi'u illa alkitab, to littafin nawa ne? Kaga ba za ta ba da wannan ma'ana ba. In ya ce in attabi'u illa alquran, domin qur'ani ai ba shi kadai ake karanta ba, duk littafin duniya ana karanta shi. Amma in ya ce in attabi'u illa ma yuha ilayya, kamar ya barrantar da kan shi da cewa qur'anin nashi ne, wannan maganar da nake karantawa ba tau bace, wahayi ne ake yi mini. Shi addalilin kaga marmakon a kawo suna ba, sai an ka kawo ismul mausul wanda zai ba da wata ma'ana. Kuma me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake bin alqur'ani? Saboda qur'ani wahayi ne daga wajen Allah. Muna ganewa ko? Sai ce inni akhafu in asaitu rabbi, ni ina jin tsoron Ubangiji na, rabbi, bi tabdilihi, idan nin musanya alqur'ani, azabun azim, azaba yawmin azim, azaba ta yini wanda yake mai girma, huwa yawmul qiyama, ita ce ranar tashin alkiyama. Idan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana jin tsoron in ya canza wani abu cikin alqur'ani azaba ta same shi, ina ga waɗanda ga tunanin za su canza alqur'ani? Kaga akwai matsala. Da kuma waɗanda ga cuwa-cuwa da ayoyin ƙur'ani su yi wasu abubuwa na sihiri ko surƙulle, ba abin da Allah ya saukar da alƙur'ani da shi ba. Da masu tawilin alƙur'ani su tallata ma turawa manufofinsu da ayoyin alƙur'ani, ko kuma waɗansu mutane da suke son a canza manufofi na alƙur'ani, ayoyin alƙur'ani, don a tallata ma wani buƙatocin shi na duniya. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ce inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. An gane ko? Akhafu, asalin akhafu, an gane ko, akhwafu ne kenan, ko akhwifu, domin khafa asalin shi khawifa ne, khawifa yakhwafu, fa'ila yaf'alu, domin masdarkin shi alkhawfu ne Alaramma. An gane ko? To shi yasa ma Allah ya gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin. An gane ko? Imamu Suyuti a cikin littafinsa Al-Iklil fi Istinbat Tanzil yake cewa da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, ya ce istadalla bihi, wannan nassin akwai wanda ya kafa hujja da shi, man mana'a naskhal qur'ani bis sunnah, waɗanda sun kace ba a shahe alqur'ani da sunna, ma'ana kenan sunna ba ta shafe alqur'ani, domin ya ce qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, ba zan iya canza shi daga kaina ba. Kenan sai waɗansu sun ka fahimci cewa kenan sunna ba za ta iya nasku ɗin alqur'ani ba. To amma wannan fahimtar gurguwar fahimta ce, domin shi Imamu Suyuti bai yi wani dogon ta'aliki ba. Ita sunna wahayi ce, ina fata ana fahimta ta. Kenan idan ta sunna an kai wahayi an ka ce a shafe hukuncin wani abu cikin alqur'ani, ba wai a'a min tilqa'i nafsi ba ne, manzo Allah sallallahu daga wajen su ba ne, a'a da wahayin da aka yi masa ne ya shafe wannan nassin. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikma wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka 'azima.
Kenan da haka kan wani ya fake da wannan ya zo ya ce ai Imam Suyuti ya ce wannan yana nuna cewa ai Alqur'ani ba sunna ba ta shafi Alqur'ani ba. Haka ake nufi ba. Sunna in wahayi ce shikenan, ita ma wahayi ce. Don haka nan ba min tilqa'i nafsi ba ne, in huwa illa wahyin yuha. Haka dai Allah subhanahu wataala ya tabbatar. Mun gane da kyau, sai ku yi hattara da masu kawo shubha. Idan muka duba har yanzu cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an na Al-Sheikh Al-Allamah Al-Qur'ani Muhammad Al-Amin Al-Shanqiti, yake cewa wannan aya da Allah ce wato abin nan, qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce makafirai ba zai iya canza Alqur'ani daga wajen shi ba. An gane ko? Yace to wa yufhamu minhu min tilqa'i nafsi anna Allah ta'ala yubaddilu minhu ma sha'a bima sha'a. To in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai iya canza wata aya da kan katakaran kanshi, mafhumin shi wanda ya sabkar da Qur'anin shi Allah yana iya canzawa, ko ba haka nan ba ne? To sai an ka kawo ayoyi ga sunan, ya ce wa idza baddalna ayatan makana ayatin wallahu a'lamu bima yunazzilu qalu innama anta muftar ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa. Da sauran ayoyi, yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbitu wa indahu ummul kitab, ko wa yuthabbitu aw taqra'a. Mun gane wannan da kyau. Kenan ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, ni ba zan iya canzawa ba, amma shi Allah in ya so canzawa zai iya mi, zai iya canzawa. Ina fata ana fahimta ta. To a nan akwai wata mas'ala ta lugha da kuma mas'ala ta abin nan aqida da ya kamata mu dan kawo su koda a gurguje. Mas'ala ta farko shine cewa da ya ce ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, ni ba zan iya canza shi ba wato ta karan kaina. Kalima ta at-tabdil in ta zo, shin me take nufi? An gane ko? Idan muka duba cikin wato Ad-Durrul Masun fi Ulumil Kitab al-Maknun na As-Samin al-Halabi, ya ce an ubaddilahu, ya ce yahtamilu at-tabdil fi adh-dhat wa yahtamilu at-tabdil fi adh-dhat wa at-tabdil fi as-sifat. In an ka ce at-tabdil, musanyawa, yana da ma'ana guda biyu. Ko a canza zatin abu, in an canza zatin abu kenan an ɗauke shi an kawo wani. Wa tabdilu fi sifat, ko tabdili a cikin sifofi, abin yana nan amma sifofin shi ne aka canza, ko ba haka nan ba ne? Yanzu yana yiwa baka canza mota ba sai ka canza mata fenti, kaga nan sifa ka canza. Yana yiwa kuma ka canza motar gaba ɗaya, kaga ka canza motar kuma ka canza sifat, ko ba haka nan ba ne? Yace to sai suka ce ya'ani ij'al ayata azabin makana ayati rahma. An gane ko? Abinda suka so a ɗauko aya azaba a maida ta ayar rahama, a ce wanda duk ya bauta malata aljanna zashi. Kaga tambada kenan. A babu ba a ga maka wannan. Ko kuma abin da suke so, fa in qila yalzamu ala al-awwal at-takrar fi qawlihi iti bi qur'anin ghairi hadha aw badilhu, fal jawabu anna ma'na al-aya iti bi qur'anin ghayrihi ma'a baqa'ihi. Kana iya zuwa da wani qur'anin, an gane ko, ma'a baqa'ihi, tare da kabar wannan, amma ka zo muna da irin wanda mu muke so, sai su watsar da wancan din na Allah su kawo su riƙe wanda suka so. Aw baddilhu, ko ka canza shi, ai bi an tuzila zatahu bil kulliyati, ka kawo wani qur'ani. Ina fata ana fahimta ta. Ibnu Ashur a cikin At-Tahrir wa Tanwir da ya zo wajen aw baddilhu sai ce wato mu maido hankalin mu nan da kyau. Su kafirai da suke cewa iti bi qur'anin ghairi hadha, ka zo da wani alqur'ani wanda ba wannan ba, ba wai suna nufin ba a'a a kawo wani alqur'ani, ko da an kawo alqur'anin in dai ma'anar da ya zo da ita irin waccan ɗin ce, to ba su buƙata. Domin in dai za a zagi allolinsu, a ce ba za a yi shirka ba, a ce ba za a ci riba ba, yau ko da wani ƙur'ani an ka kawo har yanzu dai ana nan gidan jiya noman goji, ko ba ka dai Bahaushe ke cewa ba, inda an ka tuma an ka faɗo. Kenan su abin da suke so a kawo ƙur'ani irin wanda ya dace da son rayukansu. To wannan shine asalin girman kai, shi yasa kafirai suka kibin ƙur'ani, shi yasa munafikai suka kibin alƙur'ani a wato a ɓoye, sai dai a zahiri na suke dan bayyana sun bi ƙur'ani. Domin da kafiri da munafiki mi suke so? Su ba su son su bi Allah, su gane suka sun fi ƙarfin su bi Ubangiji. Shi yasa sai suke kama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, iti bi qur'anin gairi hadha, ka canza wani qur'anin mana. A yo shi qur'anin nashi ne ba nashi ba ne. Sannan in an ka zo da qur'anin a tayi an shahe ayar an kawo wata aya, in dai ayar za ta zo da abin da ba shine suke so ba, mi za su ce kuma? Iti bi qur'anin gairi hadha, ko ba ka nan ba ne? Au baddilhu, ko ka musanya mu da shi.
Kaga idan suka zo da wannan magana kuma yanzu ina za a? Kaga akwai matsala. Kenan kullun sai ya zamanto kenan Allah ma kenan Allah yaron kahirai ne. A to suka cewa iti bi qur'anin ghairi hadha aw baddilhu, in an canza kuma sai su ce mi iti bi qur'anin ghairi hadha aw baddilhu. Kenan sai Allah ya zamanto shi yaron su ne, abin da suke so ne zai bi. Shi yasa Allah ke gaya ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da suke gaya ma ina dan taurin kai ne da soki burutsu, bar su, in sun ka haɗu da wuta za su gane kurin su. Shi yasa Allah ya ce walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin falamasuhu bi aydihim laqala alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Duk abin da suke gaya ma ba su da ne imani ne, wahala ce kawai suke son su baka. Shi yasa in ka ga mutum na azama dokoki da sharuɗa za ku yin aiki tare, ka ga yana azama sharuɗan da baka iya ɗauka, ka kai aiki tare da shi, baya son kari da alkhairi. Ka yi maza maza ka bar shi, ka nemi wanda za ku iya yin aiki tare. To wannan shine yanzu, wato ku dibi kafirci, haka ne kuma kafirci yake maimaituwa. Kafin in wuce wannan ayar, a cikin littafin at-tadribatul lughawiyya a mujalladi na 4 a safha ta 79, Sheikh Abdul Latif Shufairif shi ma ya kawo bayani wajen at-tabdil kin nan, bayani ne mai kyau, ɗalibin ilimi ya koma zai ga wannan bayanin. Almuhimmu a nan, wannan yake nuna mai cewa kafirai ɗabi'o'insu ba sa canzawa. Kaga kullum kafirai abin da suke so, sai ka ji an ce an yi zama a America, an yi zama a Majalisar Ɗinkin Duniya, an yi zama a Geneva, an yi zama a Paris, an yi zama a ina. Wasu ayoyin Ƙur'ani wai ana ganin ba su dace da wannan zamanin ba, ko wasu ayoyin an zagi Yahudawa cikinsu, ya kamata a cire su. Allah shi ya halicci kowa. Allah ba zai zagi ba Yahudi ba, ba ruwan ma Allah da kasancewar jinsin Yahuda ko ba jinsin Yahuda ba, dan shi ya halicce su. Kenan Allah ba kuskure ba ne yayi wata halitta. Amma in ka ji an ce Yahudu, ba wai ana son jinsin Yahudawa ake kyama ba, me suka aikata? Idan sun aikata aiki na gari, Allah zai yabe su. Min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjudun. Amma in ka ji Allah ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wal ladina ashraku, Yahudawa sai Allah ya ce maka sun ce kaza, wa qalatil yahudu yadullahi maghlula wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi. Aikin ake hankalta ma, ba wai Yahudawa ake son a zaga ba. Allah ya fi ƙarfin ya zage wani. In Allah na son karewa da Yahudawa, sai ya kare da su da kun fa yakunu. To shi yasa kafirai suke suna ta dubara, sai ya ce a'a, waɗanga ayoyin sun yi kaza, ya kamata a canza su, lokaci ya wuce, a kaza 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 kaza, a canza waɗansu ayoyi. Waɗannan duk abubuwa an riga an yi su. Shi yasa Allah subhanahu wataala ce wa kadhalika nusarrifu al-ayati wali yaqulu darasta, ko wali yaqulu darasta, ko wali yaqulu darasat. Qira'a ta darasta karatu kai aka koya maka, darasta kuma kayi karatu ne ga wani. Darasat sun tsufa, daga darasa ne, shine abu ya tsufa. An gane ko? Shi yasa ya zo Imrul Qais ya ce fa hal in daras min darisin min muawwali. Ana ganewa waɗannan ayoyin sun tsufa, a canza muna su. To ba yau ba ne. Shi yasa an 2006, 2007 in ban manta ba, 2006 ko 2007, America ta kirkiro Qur'ani suna ne Furqanul Haqq, sai an kasa cikin internet aka yada shi. Ina yake kwana biyu ya bace. Kwanakin nan ba wuce shi 'yan shekaru kaɗan ba, cikin wajen Kuwait, duwalul Hijaz, suka kirkiro wani Qur'ani Musallafut Tauhid. Musallafut Tauhid al-Ramba. Kaga musallaf ita ce aqida ta yan Trinity masu cewa Allah uku ne, kuma tauhidi kuma mai cewa kadai ta Allah. To kaga da mai cewa Allah uku ne da mai cewa Allah ɗaya suna zama tuwa guda. Aka yada shi a ƙasashen Larabawa a lokacin da suke son a kafa dokokin hana karantar da 'yan Saudiya Alƙur'ani sai ɗan Saudiya. Amma su suna nan suna ƙoƙari cikin duwalul Hijaz suna raba ma 'ya'yan Larabawa Musallasu Tauhid. Kaga kenan sai an nisantar da su daga Alƙur'ani, a kawo musu mi? A kawo musu Bible su riƙa, dan an rubuta shi da Larabci. To kafirci ko da wani yare an ka rubuta shi kafirci ne. Bakin ta ke ga wannan shine hakikanin gaskiya. To dan haka duk mai siyo haka ne, wato duk dan adam in yana ganin ya taki wani abu, sai yana ganin shi yafi ƙarfin ya bi Allah. Ina fata ana fahimta ta. Da kaji mutum na cewa ayoyin nan ayi kaza ayi kaza, asalin kafircin kenan da girman kai. Sai kaga wasu masu kuɗi yanzu, kun ga Turawa me suke, me yasa Majalisar Ɗinkin Duniya da kaza da kaza suke son a canza waɗansu ayoyi? Saboda ganin suke su sun fi ƙarfin su bi Ubangiji. Haka sai kaga mutum da ya samu wani dan mulkin shi sai ya ce a wallahi, ya kawo malaman da yake so son ya kai duk abin da yake da buƙata na haramun su su halatta mai, su nuna shi ya hita daga cikin sauran mutane. Ko in mai kuɗi ne a fitar mai da ayoyi a ce a ai kai banda kai, kai halatta naka aikata kaza.
Ko wani katon kaddara in dan yayi karatu ne, wani jahili jahili, sai da nan sai ya zama wani malami, daga malami sai ya koma a'a, shi ya kai wani matsayi da ya san Allah, waɗanda shi waɗannan ayoyin ba zai aiki da su ba. To daga ina ne Allah ya ce da mai kuɗi da talaka da bature da Majalisar Ɗinkin Duniya da Turawan Amerika da na Faransa da na Rasha da mutanen Afirka da Larabawa da kowa halitta ne Allah? To in Allah ce abu kaza haram ne, ya shafi kowa. In ka ga an fitar da kai, larura ta tasa an ka fitar da kai, ba don kana mai kuɗi ko kana mai mulki ba. Shi yasa wannan wa'adin ai Allah ya ga abin da ya gani. Alqur'ani shine saƙon Allah na ƙarshe. Sai Allah ce to mu yanzu mu za mu ita at-Taura da su Injila, sai an ka ce malamai su tsare su, ko ba haka nan ba ne? Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lil ladina hadu war rabbaniyuna wal ahbaru, sai ce mi? Bimastuhfizu min kitabillah wa kanu alaihi shuhada. Kaga an ka ce su tsari saboda ba sako ne na ƙarshe ba, amma ina sai sun ka bi kuɗin kayan miya. To yanzu da an ka zo abin nan sako na ƙarshe, sai Allah ce a yanzu mu za mu tsare Alƙur'ani. Dan in Allah bai tsare Qur'ani ba, to mutane za su zo ranar tashi alƙiyama su ce ma Allah ai an canza Qur'ani, su san inda gaskiya ta yi ba. Sai Allah ce a'a, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun wa innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Lafuzza Alqur'ani ba a iya canza su, ma'anonin Alqur'ani na gaskiya ba a iya canza su, sai dai kai tawili, kai ƙaryarka, kuma Allah ka malamai na gaskiya su fassara su faɗi abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa. Yau kuɗin kayan miya bala'i na shi yake sa da yawa daga cikin malamai suna kwana. Eh, sai ga aya, sai kaga ga wani dan siyasa kuma, ga wani mai kuɗi can gaban ka, ga wani mai mulki can gaban ka, ga matakka wadda kaka so kuma ga aya, sai ka ji ya ce to ka san an ce a bi su a hankali, an ce a bi su a hankali mana. Ha? Shi Qur'ani in Allah ya ce abu kaza kaza ne, ba mutum ake kallo ba, haka ne Allah ya ce. Duk wanda ya aikata haramun haramun ne, amma tsakanin shi ne da Allah. Amma ka cire waɗansu mutane ka ce a su in sun aikata halat ne saboda wata alaƙa ka da su, to ina kuma zancen Allah kenan? Allah ya koma yaron wani, abin da wane yake so. Wato in Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a halatta mata wani abu, sai a je a ɗebo ayoyi a ce kaza ya koma halat. In kuma tana da buƙatar kaza, kenan Qur'anin kaɗan kaɗan Majalisar Ɗinkin Duniya ce ake ma aiki, ba Allah ake ma aiki ba kenan. To Allah ya yi ƙarhin shi zan yaron kowa duk duniya. In kuma ka ce ba za ka bi Allah ba, bismillah, Allah zai ce a kawo ka. Radda Allah ya ce a kawo ka, za mu gani ta inda za ka fita. Komi kuɗinka, komi mulkinka, komi mallamtarka, komi iliminka na ƙere-ƙere na duniya da technologinka, komi fitsararka, komi ƙarfinka, duk abin da ka yi takama da shi, Allah ya ƙare da masu irin wannan abin. Su Ƙaruna ne in kuɗi sun tafi, su Fir'auna ne in mulki sun tafi, ko ba karan ba ne? In ƙarfin jiki ne, su Adawa sun tafi. In fito na fito da Allah ne, a Makka ma an yi, su Abu Jahal, su Abu Lahabin sun yi, waye kai labari? Duk Allah ya ƙare da su. Don haka ka bi Allah in kana bin Allah. Mu ba mu ce ma kai in kai yi haramta koma halatta, halatta koma haram. Wannan munafinci ne, ba addini ba ne. Munafinci ne, ba addini ba ne. A halatta ma waɗansu mutane wani abu, a haramta ma waɗansu, wannan ba addini ba ne, ƙarya ne. Ina fata ana fahimta ta. Sai ka iske mutum yana haram wajen wa'azin mata, ya gwane ƙwarai da gaske ce abu kaza haram ne, amma matar shi in tana yi kullun shiru yake yi. Eh, ba addini ba kenan. Ita mata kai, ita ma ta haikarin Qur'ani ne, ta da haikarin ka kai daga jin tsoron ku karo da ita karhe 1 na dare. Hato Allah ya kyauta. Dan haka wa'azi babu munafinci cikin shi. Da kaga mutum in zaka wa'azi ka ce abu kaza Allah ya ce halatta ne, magana ta ƙare. Abu kaza haram ne, magana ta riga ta ƙare. Amma ka dawo ka ce ma wane mai kuɗi shi halatta ne gare shi, ko ɗan gidanku in ya aikata ka ce shi halat ne, ko ɗan yankinku, ko ɗan ƙabilarka, ko wanda kuke ɗasa da shi, ko abokinka, ko wani, addinin Musulunci bai da wannan. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fara da'awa, Makka ne ya fara ta. Da ɗan Makka da ɗan Makka na aka buga. Ko yaƙin Badar, da ɗan Makka da ɗan Makka na, kuma ma 'yan gida guda da suka fara bugawa lokacin da sun ka fito za su yi yaƙi. Da Baƙuraishe da Baƙuraishe aka yi yaƙi, da Balarabe da Balarabe na aka buga, da ja da ja na an ka buga. Sai da Allah ta ce Jaziratul Arabiyya, sannan an ka ce Musulunci kuma gashi nan ya ci gaba da yaɗuwa. Amma kai sai ka koma kawai ka laɓe ka ɗauke 'yan gidanku ka ce a ai su banda su cikin Qur'ani, Allah bai magana su. Kana ganin Allah ce tabbat yada Abi Lahabin wa tabba, kuma Allah ce al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqan. Kabilan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne kuma sai da ya karanta wannan aya. Kuma matan shi Allah ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajik, qul li azwajik in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Sai a sabkar da ayar Qur'ani ta shafi matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, matan da suka fi kowa kai banda matarka. Mu ce ma an kai Allah halicce mu na don bin matarka.
Allah ya kyauta. Sai Allah ce qul law sha Allah, malam.
قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به فقد لبثت فيكم عمرا من قبله أفلا تعقلون.
Na'am, wannan ayar idan muka duba tana matsayin kamar matsayin atafi ne, ƙari akan abin nan. Jawabun, inji Ibnu Ashur, hadha jawabun allazi iqtirahihim, ma'ana wannan amsa ce daga lazimin lazimi. An ce lazim kamar abin da ya lazimci wani abu ya zo tare da shi, kenan ya zan cilas. Iqtirahihim shine akan shawarar da suka bijiro da ita, wa kinayatihi kenan an ramyihim ar-rasul sallallahu alaihi wasallam bil kadhibi anillahi fi madda'a min irsalihi wa inzalillahi alaihi, da kuma kenan boyewar da suka yi, domin cikin wannan jawabin da an ka ba su kenan akwai amsa akan jifar da suka yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa makaryaci na shi ya kirkira Qur'ani. Sai an ka ce to kuma ga wata amsa kenan, qul law sha Allah, ba kun ce ni kirkira shi ba, wa qalu asatirul awwalin daktatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila wa laqad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar. Sai an ka ce a qul law sha Allah, daga cikin abin da zaka ba su amsa tunda sun ce a canza, a'a ko kenan kuma tunda su sun ce su ya canza, in ya canza kenan Qur'anin ya zannawa, ya zanna shi ba na Allah ba ne. Qul law sha Allahu ma talawtuhu alaikum, ko ba haka dan bari? In ka diba cikin Jalali ne sai ce qul, ka ce law sha Allahu, da dai Allah ya so, ma talautuhu alaikum, da ban karanta muku alqur'ani ba. Alaikum bai ce wa alaikunna ba, li taghlibi janibi dhukuri ala janibil inath. Kullum wannan ka'ida ka riƙe ta da kyau don ka ayo da ka. Law sha Allahu asluhu law shaya Allahu, domin sha'a asluhu shaya'a, ya sha'u ya shiya'u ne, domin almashi'atu shine wato abin da nashi sunan shi, ko ba haka nan ba ne? Ko ba mashi'a ake cewa ba? Yawwa. Qul law sha Allahu, kace da Allah ya so, ma talautuhu alaikum, da ban karanta muku alqur'ani ba, wala adrakum bih, ko ba haka nan ba ne? Yace a'lamakum kenan, wala adrakum kenan da kuma bai sanar da ku ba, a'lamakum bihi, da Allah bai sanar da ku da alqur'ani ba. Yace wala nafiya, inji shi mai Jalalaini, la nafiya ce kenan ta kore, atfun ala ma qablahu, kenan tana atafi akan abin da ya gabace shi. Da ban karanta muku alqur'ani ba, kenan da Allah ya so ban karanta muku alqur'ani ba, kuma wala adrakum bihi, kuma da Allah bai ya so da ban sanar da ku alqur'ani ba. Shikenan magana ta riga ta kare, tunda duk wannan mashi'a ce ta Allah, son Allah ne, Allah ne ya ga dama in karanta muku alqur'ani, kuma Allah ne ya ga dama ku san alqur'ani in sanar da ku, don da Allah bai so ba da ba zai kasancewa ba. Ko akwai abin da zai so zai kasancewa wanda kuma Allah bai so shi ba? Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Sai ya ce wa fi qira'atin, akwai wata qira'a bilami jawabi law, da lamun ce amma matsayin jawabu law take. Shikenan kenan qul law sha Allahu, kaga nan sai wato abin nan ya kawo qira'a, ya ce kuma ma'anar ta jawabu law, ay la a'lamakum bihi ala lisani ghairi, da Allah ya sanar da ku alqur'ani ala lisani ghairi, akan wato harshen wani na. Shikenan sai tahi ya ce wata qira'a, wa ya karanta da wannan ƙira'ar? Shin ƙira'an nan mutawatira ce ko ba mutawatira ba ce? Menene alaƙar ta tsakanin kuma sauran ƙira'o'in, bambancin? Ina fata an fahimce ni. To qul law sha Allahu ma talawtuhu alaikum wala adrakum bihi, akwai ƙira'a wala adrakum bihi, Ibnu Kathir shi ya karanta da wannan wala adrakum bihi. Ibnu Kathir ya karanta da lamun ɗaya, bai ce wala ba, tunda an ce wala nafiya, amma wala adrakum bihi, shikenan alif guda ce. Ibnu Kathir shi ya karanta wala adrakum bihi bi khilafin anil Bazzi, wato Bazzi ɗaya daga cikin wanda sun kai kira'a, shi yana da fuska biyu, yana karanta wala adrakum bihi, kuma yana da karantawa wala adrakum bihi. To in ka ce wala adrakum bihi, da ban sanar da ku shi ba, kenan da Allah ya so da ban karanta muku alqur'ani ba, sannan kuma da ban mi ba, da ban sanar da ku alqur'anin ba. Ana fahimta ta? Amma wannan qira'a ta Ibnu Kathir, qul law sha Allahu, da dai Allah ya so, ma talautuhu alaikum, da ban karanta muku alqur'ani ba, an gane ko? Wala adrakum bih, Kenan walau sha'a la adrakum, wato la adrakum bihi, da Allah ya so da ya sanar da ku alqur'anin ta hanyar da ya ga dama. Ina fata da fahimta ta, tunda Allah ba dole ba ne sai ni zai turo, in ya ga dama a san da alqur'anin ta wata hanya, sanin shi za a yi ko ba za a san shi ba? Za a san shi. Ni ganin dama shi ne. Ma'ana nan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana so ya nuna musu cewa turowa da Allah ya yi ganin dama Allah ne. Muna ganewa, Allah ne ya ga dama ya turo ne ya ce in isar da saƙo. Da Allah bai so ba, da sai ya kira wani kuma ya mai da shi manzo. Kenan wannan zaɓi ne na Allah, ba zaɓi na ba ne. Idan ka diba cikin Ad-Durrul Masun fi Ulumil Kitabil Maknun, yake cewa akwai kuma qira'a qul law sha Allahu ma talawtuhu alaikum, akwai wala adrakum bihi wadda mun karanta ta, sannan akwai wala adrakum bihi wadda mun karanta ta, qira'a ce ta Ibnu Kathir bi khilafin anil Bazzi, kenan wala adrakum. Sannan kuma akwai qira'a qul law sha Allahu ma talawtuhu alaikum wala anzartukum bihi, sai dai qira'a ce shadda. Da Allah ya so da ban karanta muku alqur'ani ba, da ba kuma ban yi muku gargaɗi da shi ba. Sannan kuma akwai qira'a qul law sha Allahu ma talawtuhu alaikum wala adrakum bih, wala adra'akum bihi. To wannan qira'a ya za mu yi da ita? Sai ya zamanto wannan qira'a waɗansu sun ce a'a, asalinta wala adrakum ne. Wasu Larabawa alif irin ta adra suna maida ta alhamza, a'tahu sai su ce a'tahu. Ibnu Jarir at-Tabari ma wannan lugha ya so yayi inkarin ta, amma dai wannan lugha ce daga cikin lugha ta Larabawa. Amma in mun ka ɗauki waɗansu malamai suka ce a'a, wala adrakum bihi shine da ya tunkuɗe ku da shi, kenan ja'alakum dari'an, ja'altuhu dari'an, an gane kuma ana da Allah ya sanya ni na tunkuɗe ku da alqur'ani mun yi husuma, wala aj'alannakum bi tilawatihi khusama'a tadra'unani bil jidali. Kenan qul law sha Allahu, kace da Allah ya so, an gane, ma talautuhu alaikum, da ban karanta muku alqur'ani ba. To in ka ɗauki wala adra'akum bihi, kenan kai nafiyu, da ban yi jayayya da ku ba kan cewa alqur'ani gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Ko wala adra'akum bihi, da Allah ya sanya kun yi jayayya da wani wanda ba ni ba, domin dara'a shine tunkuɗewa. Wa yadra'u an hal azaba an tashhada arba'a shahadatin billahi innahu lamina sadiqin, ko ba kadan ba ne? Wal khamisatu anna la'nata Allah wa yadra'u anha al'azaba an tashhada arba'a shahadatin billahi innahu lamina al-kadhibin, wal khamisatu anna ghadab Allah 'alayha in kana min as-sadiqin. Wannan shine taujihin wannan qira'a, kaji yadda take. Dan haka in ka ga qira'ar da baka sani ba, sai dai qira'a ce shadda. Da wala anzartukum bihi da wala adra'tukum bihi, da na tunkuɗe ku da shi, ma'ana mun yi jayayya kenan. In Allah ya so ta yi in yi jayayya da ku, in Allah ya so kuma tana yi wa ta hannun wani zai turo alqur'anin ku yi jayayya da shi ba ni ba. Ganin dama Allah ne ya turo ni da zamanto manzo, dan saboda mutanen Makka suna ganin bai cancanta ya zamanto manzo ba. Muna ji ko? Sai ce faqad labithtu fikum umuran min qabli, haka ne ko? Faqad labithtu, haqiqa tabbas na zauna, kenan makaftu, diba cikin Jalalaini, makaftu na zamna, fikum a cikin ku, umuran shekaru, sinina ko sininan shekaru, ya ce to arba'ina, wato shekara 40, min qablihi kafin sauka alqur'ani. Tunda daga shekara 1 har zuwa 40 bai zamanto manzo ba. Galibi ai sai mutum ya kai shekara 40, ko ba haka nan ba ne? Wanda kaga dokokin duniya sai sun ka swace wannan, an gane ko? Sun ka zo sun ka aza, sun ka ce bai dace mutum ya zan shugaban kasa ba sai ya kai dan shekara 40. Gashi suna ji cikin littafai ana cewa annabawan Allah galibi sai sun kai shekara 40. Hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan qala rabbi auzi'ni. Kaga ga addu'ar da ma zai yi wadda ta dace, kaji sai da kai shekara 40. Sannan Allah ce walamma balaga ashuddahu atainahu hukman wa ilma, Annabi Yusuf kenan. Walamma balaga ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma, Annabi Musa cikin Suratul Qasas, wancan kuma cikin Suratul Yusuf, an gane ko? To amma wai sai an ka ce dokokin duniya sun ce sai mutum ya kai shekara 40. Ga Qur'ani yana faɗa in mutum ya kai shekara 40 lokacin ne ya mallakin hankalin kansa galibi. Amma an sace wannan, ba a gaya mana daga ina da an kasato shi. To mu mun sani, ba ku yi muna wayo, ku ne kuke dubara dubara. Mu ba mu jin tsoron mu ce Allah ne ya ce, kuma mu mun san Allah ya kowa ilmi. Da haka duk ƙare kewaye kewayen ka kai. Faqad labithtu fikum umuran 40 sana kenan min qablihi, gabanin alqur'ani. Yace la uhaddithukum bi shay'in, ban ba ku labarin komi, tunda kafin alqur'anin shekara 40, ko ba haka nan ba ne? Na taba ce muku wani abu? Ai bai taba ce musu wani abu ba. To sai yanzu na za ku ce qur'anin da an ka fara bayani, ai inda ƙarya ce yake yi da tun kafin shekara 40 ya kamata ya fara fesa musu ita, ko ba haka nan ba ne? To amma sai da kai shekara 40 ya fara bayanin alqur'ani.
Yace afala ta'qilun, shin ba kwa hankaltawa? Malaman zauri sun ce shin ba kwa lura? An gane ko? Annahu laysa min qibali, cewa wannan alqur'anin ba daga wajena ba ne. Kenan in ba daga wajena yake ba, daga wajen wa yake? Daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ash-shaykh al-allamatu al-qur'ani cikin Adwa'ul Bayan da ya zo wajen wannan faqad labistu fikum umran min qablihi afala taqilun, ya ce fi hadhihi al-ayati al-karima, a cikin wannan aya mai daraja, hujjatun wadiha, akwai hujja wadda take bayyananna ala kuffari Makka, akan kafiran Makka. Li'anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, domin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, lam yub'ath ilaihim rasulan, ba a turo musu shi manzo ba, hatta labitha fihim umran min az-zaman, sai da ya rayu cikin su, sun san shi, ya san su. An gane ko? Wa qaddara zalika kenan, wa qadru zalika 40 sana, shekara 40. Fa arafu sidqahu, suka san mutun ne mai gaskiya, wa amanatahu, da amanarsa, wa adlahu, da adalcinsa, wa annahu ba'idun kullal bu'd min an yakuna kadiban ala Allah ta'ala, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi nisa dukkan nisa da yima Allah ƙarya. Wa kanu fil jahiliyyati, a lokacin jahiliya sun kasance yusammunahu al-amin, suna kiransa amintacce, mai aminci. Wa qad alqamahumullahu hajaran, sai Allah jefa musu dutsi bi hadhihi al-aya, da wannan aya, fi mawdi'in akhar, wa huwa qawluhu am lam ya'rifu rasulahu fahum lahu munkirun. Shin bu san shi ba ne? Sun san shi. Walidha lamma sa'ala Hirqal malikur Rum, lokacin da Herkal malikin Rum ya tambayi Aba Sufyan, Aba Sufyan wa man ma'ahu, da waɗanda ke tare da shi, an sifatihi sallallahu alaihi wasallam, daga sifofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, qala Hirqal li Abi Sufyan, sai Hirqal ya ce ma Abu Sufyan, hal kuntum tattahimunahu bil kadhibi, shin kun kasance kuna tuhumar sa da ƙarya, qabla an yaqula ma qala, kafin ya gaya muku abin da ya gaya muku? Qala Abu Sufyan, Abu Sufyan ya ce fa qultu la, sai na ce a'a. Wa kana Abu Sufyan fi dhalika alwaqt, Abu Sufyan a wannan lokaci ya kasance za'imal kuffari, shugaban kafirai, wa ra'sal mushrikina, kuma shine kan gaba gaba na mushrikai. Wa ma'a dhalika i'tarafa bil haqq, tare da haka kuma yadda da gaskiya. Wal haqqu ma shahidat bihi al a'da'u, in ji Larabawa, ko ba ka dan ba ne? Wal haqqu ma shahida bihi al a'da, amma na ya ce ma shahidat bihi al a'da'u, duk ɗaya ne, babu matsala a Larabci. Abinda makiyanka ma sun kai da haka nan, to magana ta ƙari. Fa qala lahu Herqal, sai Herqal ya ce faqad a'rifu annahu, ya ce tabbas na sani, lam yakun liyada al kadhiba ala nas, ba zai zamantowa ba mutum ne wanda ya kima mutane ƙarya, thumma yadhhabu, sannan ya tafi, fa yakdhibu ala Allah, ya taima Allah ƙarya. Inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam makareci na, sai a ce ya ma mutane ƙarya. To wanda bai taɓa yi ma dan adam ƙarya ba, yana da yi ma Allah subhanahu wataala ƙarya? Ba zai yiwa ba. Shi yasa Shankidi ya ce walidhalika wabbahahumullahu ta'ala, sai Allah ya zarge su bi qawlihi afala ta'qilun, shin ba ku da hankali na? Mutum ya tashi cikin ku shekara 40 a ce kuma ba ku san shi ba? Ai kun san shi ciki da bai. In gaskiya yake yi kun sani, in ƙarya yake yi kun sani. Ko Ja'far bin Abi Talib, lokacin da aka je a yi dubara a kawo mutanen Bakka da suka yi gudu, suka yi hijira, suka je Habasha, mi ya ce? Yace hatta arsalallahu ilaina rasulan na'rifu sidqahu wa afafahu. Duk ya faɗi sifofin shi na gari. Kai, Najashi da ya gane gaskiya ne, ya ce to ku koma ku zauna, babu wanda isa zo ya kama ku a wannan ƙasar. Ko ba haka nan ba ne? To shi yasa gaskiya sun santa. Wani ya san gaskiya bai son binta, sai wutar jahannama ta kona jikin shi. Qad na'lamu innahu, Allah ya ce wala qad abin nan, qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadhibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Haka Fir'auna ya san gaskiya ce, falamma ja'atuhum ayatuna mubsiratan qalu hadha sihrun mubin wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa fanzur kayfa kana aqibatul mufsidin. Shi yasa ka bi gaskiya tun lokaci bai kore maka ba. Bari cewa kai dan 2000 kaza na, kana da dan sauran lokaci, ba ka da wani lokaci. Fir'auna ma hatta idza adrakahu al-gharaqu, kafirai falamma ra'aw ba'sana qalu amanna billahi wahda wa kafarna bima kunna bihi mushrikin falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana. Intabih, inji Larabawa, intabih, labudda an tahsuba alf hisab qabla fawatil awan. Dan ya kamata mu dakanta. Abinda muka faɗa ya zama to daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda muka yi kuskure kuma sai Allah subhanahu wataala ya gafarta mana, sai gobe idan Allah ya kaddara mana cikin masu rayuwa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.